Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. A yanzu kawo ina tare da Dogon Mamman a tsaye, shi ke da mic a hannun shi, ga autan na Aisha, ga Manu, ga autan Reza, ga autan makaɗa wanda shine za a fafata wato ajin shi, sai kuma Usama, ga Posto, ga kuma wani ko dan autan kuda, ni ban san shi ban san.
Shagon Manu kanin garkuwa.
A ashe Manu yayi shago. Jama'a, ga Manu ga shagon shi. To kuma dai yanzu za mu ji ta bakin sannan a hankali a yayin da za a fafata ajon. Bari fara da wannan rukuni. Dogon Mamman, kai ne ke da mic a hannunka. Da wa kake so kwaɗayin ta haɗa ka a wannan Lahadin a ajon autan makaɗa?
Autan na Aisha.
Kake so ta haɗa ka da shi?
Shi nake so ta haɗa mu da Saboda yana rena ni da yawa.
Me dalilin ka?
Ina so ne, ka gane?
Ka sa baki dan kallo ji.
Haka wannan ko?
Eh, ji.
Dan ban. Kaga ba taɓa yin shi da Allah yanda wai zai gane ya za a ka gane ake cewa Hausa.
Eh, a cikin wani a cikin
Yawwa, a cikin mamar kwaɗo yanda za a gane gaskiya da gaskiya ran Lahadi, sai dai a yi yau ba Lahadi ba. To kuma dan ban na da kyau gaskiya, saboda ana tsayawa a yi dan ba a wahala sosai sosai.
Taɓa ƙirjin shi ji. Ya kaji gaban shi na?
Wallahi gaban ya sani shi ma dole gaban shi ya faɗi.
Kana ganin wahalar da autan Aisha yake badawa, har lamuni yake badawa, a buga a tafi a bari.
Amma eh, ba lamuni abu gai?
Eh.
Allah, wai kana ba da lamuni a wata Aisha?
Yanzu kai ci gaba da magana.
Ci gaba da magana kamar a zo ka autan Aisha.
To ba da ma ladin da za ta za mu gane gaskiya, za ta zai ba ni lamunin to ni ko ba zai bani ba.
Amma ka ga yadda duka masu gidajen ku na arewan nan gaba ɗaya suka zama cewa ba sa iya fitowa saboda autan Aisha.
Waye autan Aisha? Ka daina wannan magana. In muna waje ba a magana autan Aisha.
Girgiza autan Aisha ka ji.
To gashi na girgiza aikin ba.
Baka ji ko ba?
Gumi na ji.
Ba autan Aisha abun magana. Autan Aisha, duk da dai ka ji ka san waye Dogon Mamman, kana ganin damban shi. Ka ashe wannan gayyatar tashi ko kuma kai ma ka rotse?
To, assalamu alaikum. Ahalin mutanen duk duniya gaba ɗaya. Ina gaida kowa da kokona kuwa fata alkhairi. Gurmaɗa Jamus Kudu. Muna gayyatan kowa ajon mu na autan makaɗa. Da Allah ayi tururuwa.
Wani fa zai ce ka rotse, ana maganar dogon, ai an san aji, an riga na faɗi wannan ba, kana na riga na yi gayyata, ka tsaya waje ɗaya mana, ka kasa tsayuwa man ɗari shi Allah na kamar da muke.
Ai wane a Dogon Mamman?
Yau wata labe.
Dogon Allah to kai ni wani ne a Dogon Mamman. Ai ranar da Allah Allah ne kamar Allah lafiya.
Yayi wata magana cewa wai lamunin nan za ka bashi, za ka bashi.
Lamuni wanda ya yi shi ya yi shi ma na ba shi lamuni ya sha ya Balanta ina ganin shi ko guwa wai na tunanin bai da.
Ba abin da ya faruwa.
Ai bai da guwa wanda zai dukan wai ban ce duka ne, ai bai da guwa. Allah dai kamar Allah Allah ba mu rabu sa'a.
Da daga ɓangaren ku yake fafatawa da shi, yayi gudun hijira, yake ganin cewa kamar duk mata ne gurin hada, ya koma ɓangare, ba ka ganin ya san duk wani lago naku, duk wani abin, saboda gurin hada ya fita. Ya koma inda yake a yanzu. Ba ganin cewa duk wani abu da za ku ya riga san da wani abin.
Ai yanzu ga nan ya koma, ai lokacin da yana gurma da yayi bala'i. Yanzu ga ya zo guru ko abin sai ba wurin uban baba. Ya sani. Ai ya sani, ya san wahala da ai gurma da ma ya san suwa ne yake kama dambe. Gurma da ya san suwa ne yake kama. Ai duk wanda ka bai wahala ba zai kama dambe. Ai ina dambe da Manu, Manu ba jamu ne ba. Me an wani ita bai dambe da Manu.
A to ai kai ma akwai kara, kai kanka akwai wanda kacin baka dambe da shi.
Ni?
Eh, kai kanka ƙarya ne?
To a haka ne kuma.
Ba autar Reza. Eh.
Sai jira muna gaira kowa da kowa, ba mu ƙyale kowa ba mu
Autar Reza, ba kake hangowa ne an ce yar mage zai zo gidan nan, kun taɓa dambe yar mage?
Ni yar mage mun taɓa dambe da shi.
Kisa ne tsakanin ku da shi?
Babu kisa, amma dai mun yi ba radi.
Gudu kake ko shi ke gudu?
Ga wannan ne da muka yi dai ba mai gudu gaskiya, kowa za an ciye shi.
To amma ni da wuya dai a ce kai ko yar mage, duk wanda ya samu wani na san cewa in dai an tsaya an buga.
A ni dai ni ba ma yar mage, ni in dai hannu in dai Allah zai taimake ni hannu sauka ga jikin mutum, ba yar mage kowa ya shi in dai bari hannu sauka gaskiya ba zai iya ce duka ba, Allah ya yarda.
An bubbuge autar Reza a gidan nan fa. Shi kai shi Reza kai shago shi abu da nake shi yawa mai gidanka a nan gidan. Ban san ko ka
To amma eh to ya bi bige mai gidana gidan, to an yi ba ta bige ni ba.
To amma baka
Kuma har yanzu ba wani ba ka wannan min ne zan wanda zai ji eh shi na ya zo ran ya bige ko ne ya zo bugu wura bige ni ko ni ko ban siya ba ne. Saboda ni eh to ni to
zaka rama ka ni zaka iya ɗauko mai gidanka fansa?
Ni Allah ya da in Allah ya ban sa zan ɗauko mishi.
Ga mana da na ga mana gaba ki ɗaya sai kyarma yake saboda an game da wanda su dambe ba mana abin magana.
Mana gashi.
Jama'a, wannan wanda kuke gano.
Manu ne ba wani.
Manu, Manu. Kalli ido na, kalli gidan kallo, kalli cikin gidan kallo.
Ka kalli yan kallo su kalle ka.
Man, da wa zaka yi dambe a wannan ajo na watan makara?
To a wannan ajon.
Da wa ka ce zaka yi dambe? Saboda kai ma dai a gaya maka kawai.
Gaskiya ba ga ba.
To ni in gaya maka?
Eh.
Ba za ka ji mutuwar sarki a baki ba, amma Manu.
Allah ka haɗi kowaye.
Tsoro.
A gidan damba akwai wanda nake jin tsoro.
Manu.
Akwai wanda nake jin tsoro a gidan dambe.
Wai da tausaya maka, da wai tausaya maka ake. Akwai bakin
Ana tausaya wa mai ƙari eh.
In aka ce kuma ta dambar Alasan, za ka ƙara maimaitawa?
Wa?
Alasan aka ce kuma ta dambar ku, za ka maimaita?
Kamar ya zan ƙara maimaita?
Arewa ta fice suke a wancan damban kitsawa kai. Me gaske batu?
Me?
A wancan damban su cika kitsayawa.
Na kiɗa. Ai kowa ya ga dambe ya san ba haka dambe na yake ba.
Me ya faru?
A kai dai
Ko kai ma ko aiki aka ma? Me ya faru? Me ya faru?
Kai dai kai magana ka.
Eh to, me ya faru?
Ah?
Ni ai yanzu dan aikin jama'a ne, irin jama'a suna kallon su ne zaka ce akan wani abu na dan.
A kai dai kai magana.
Amma ka ce a maimaita nan zaka maimaita?
Lahiya lau ne mana. Ai ba yau mun ka saba ba.
Eh.
Mun yi so ya haya ƙirga.
Kuma za a maimaita an kace za a yi.
Ah.
Ga ayi kullun nan a wannan gida, wanda shi ma yana nan, Junior Ramadan yana wannan gida, wanda ana ganin cewa na ji na ce mata ne, bari ya faɗa da bakin shi.
Kai. To sai aka yi in suna nan.
A ko kai ma matan ne?
A lice in suna nan sai aka yi.
Misali ana ganin ko su in suka kewaye ka ba za ka yi labari ba.
A'a. Ai daga shigowa da maraba ka gani duka suna da ambaras.
Eh. Ko ba wanda ya sara kanka.
To ai shine zaka duba.
Mana in akwai wanda za a ce yanzu gidan nan, in a ce da a cikin ko fansan wani dan gurmaɗa ko taka fansa, in akwai wanda kake so a ce ta fara zuwa kai ka kawo ta a cikin wannan yan dambe, musamman Alasan da yake wannan gidan da sauran yan dambe, waye?
Wa?
A cikin yan damben nan in aka ce fansa ta gurmaɗa, akwai irin su dogon dogo, akwai kisa akan su wanda dogon wanda shi abin da ayi kullun ya mushi wannan san cewa kai ko kai bai maka bayan irin wannan, in aka ce ka amso irin wannan fansan, ta wa zaka fara amsowa?
A kamar ya ni za an so musu fansa su je su dare su yi su an so a kansu ba.
To ba ne ya ce dai ku je ku amso fansan ku.
A to wani fansa ni duk wanda ya zo in ya buge ni ta zo ne, in na buge ta zo ne.
To amma a wancan lokacin da muka hira da kai, ya ce ba garkocin da ya ce duk wanda ya bige shi zaka yi dukan kanshi, to zaka iya so fansan shi, akwai fansan shi a cikin gidan nan.
Gawaye.
Muna ajo, muna ajo.
To kawai gawaye mana.
A cikin gidan ba inda ke da fansa? Ka tuna na ambata masu ayi kullum fa, na ce ma ayi kullum.
Eh? A ko ai kullum.
Jita ne.
Eh.
Manu.
Shi ma ai an kawo duka ba tsaya kai.
Babu har na ga har gaba ɗaya baki shi na zuwa mai ajo za mu da kanshi.
Ko ba tsaye.
Babu har na ga Eh.
Kai ka sani. Kai ka sani ana za a mutu.
Bai tsayawa ne?
Ba wata wannan ake ba.
Bai tsayawa?
A ce in ya kawo duka yana kawo duka. Amma ka zo kana tsalle tsalle kana ta kai ba kwaɗo kana.
Babu hari Ka babu hari kafin jirgin su Usama shi mai biki za mu zo kan shi, ka babu hari abu magana. A ba mai a muna ajo.
Muna ajo, muna ajo, Muna ajo, muna ajo.
Buhari.
Eh.
Ka yi dambe da Junior Ramadan. Sai aka kamar ko zuwa ka kawo bayan shi ya goya ka. Me ba ka ɗauki abun magana, abun magana ba.
Wallahi ai ba sanna. Wallahi daga ne ji ne kawai kamar na hau jirgi nace eh kai wannan ana haka dama a nan Najeriya ba yayi Nijar ba.
Ka sa abun magana.
Na saki jiki na ashe shi wannan dan kokowa ne ban sani ba.
A'a.
Abba Ibrahim ne. Mun kira Abdullahi Shawa Abba Ibrahim.
An ba da wannan kisan ba a jin magana ka, an ba da kisan.
A to kuma yanzu dan Allah ko kan ref zaka ba da kisan nan in dai dan baki ba kokowa ba.
To ai ban san ni da ka a bayan shi dora ka akai.
Wallahi ni ke har na ga dan bai na dan yi haka in ji wai anya ban ji komai ba sai in ji da lafiya da zai ce okay ashe ban karye ba. Har yanzu in na ga bidiyo yana cewa kai wai haka ne wulwula. Allah ya tsare.
Da kai da za ku yi da ranar Lahadi.
Ni da Alasan wai.
Ka faɗa da zan kai ƙasa da murya ka zo wajen faɗan Alasan ba ɗan kallo ba su ji ba.
Ni da Alasan ma to ni da ake so ya ce ba ka tambaya.
To ai ba na ji ne da ka zo wajen Alasan dole ka yi ƙasa.
To. Ni da Alasan ne.
To za su da faɗa Alasan kamar wanda ya faɗa ce shi da Alasan ne. Mu je wajen Usama.
Muna ajo, muna ajo.
Usama.
Salamar da ajo.
Har yanzu fa kaman Ramadan bai zo ba. To amma akwai irin su autan auta wanda ake ganin a wancan lokacin a Lahadin nan kusan ko gudu kake ne ko injuri ne yasa ba ci gaba da damban ba, menene hana ci gaba da wannan damban ta autan?
Injuri na tafi shi yasa ba ci gaba da damban, na dan ji mun ciwo a fuska, amma fansa ma ai fansa shi yake bi na fansa.
Kisa nuna tsakaninku da shi?
Kisa biyu na mai bai mun ko ɗaya ba.
Amma wannan ranar kai ma kaga alamun cewa kila da wani raunin ba kila da ya dawo da abin nan shi.
Ha ba ai mun sha yin wannan, mun sha yi mun ina mai rauni in a raba damban. Dan ya mun ai ba wani abu ba.
Ya za ta kare wannan Lahadin?
Allah ya dai ba mu sa'a ko da wa da A ko da wa da.
Za ka bashi? Masu kallo, damban nan kusan fa arba take ne kai tsaye. Yanzu da kuke ganin fasto nan Fasto da na kiya sunan Najib gaban shi faɗuwa zai ko?
Kawai na ji.
To ba shi abin magana ai, to ai dama na ce ku dan arba take.
Assalamu alaikum.
Na kiya sunan Najib. Amma
Nabi ce ma ya ba mala'ika ba ne ba.
Eh, to amma na ga yadda kuka yi zagaya, aka zagaya dabban, aka yi ta tun a ka gane ko an yi damban tun akan fili har ta dawo wajen fili. Me ya kawo damban wajen fili?
Wallahi duk a to bacin rai ne ma. Kana san dambe in dare ya riga ɓaci ba ya ɓaci. Wai shi ya shafa kawai ya ga jini, wai kawai ina ai bai yadda nace to ai ni ma da mutum ne ni wa. Eh mana shine maka da ma bai kuma.
Ruwa fasto, kisa nawa tsakaninka da Najib?
Naje a wallahi dan man ba taɓa kisa ba hira a wahala.
To amma ba ka ganin lokaci yayi, ko dan autan makaɗa, ko dan autan makaɗa, saboda biki naku ne, ko dan autan makaɗa bai kamata a ce wani lahadin ba an canzawa a lissafin nan?
Ai dole sai an ba da wani, ai garanti ne Allah ya da amma. Lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai an ba da wani. La a jawatan makaɗa ba alƙawali nan ma wannan.
Kawai.
Amma in Allah ya dafa.
Eh, zaka ba da jiki.
A ko da ma ni kullum ba da jiki nake a daka, ni ban da man wawe, kai ka sani.
Ba mai ajo mu ji cewa damban da yake fi so ya kalla.
Dole mai ajo.
Masu kallo ne shine autan makaɗa wanda ake fafatawa wato ajin shi a wannan rana. Autan makaɗa, in duk waɗannan nan da aka lissafa, wanne ne zaka fi so a yi shi a gaban ka?
To wanda an ka saka.
Eh, an sa ganin Manu da ya ce shi in an ƙara, ya ce an ƙara maimaita da Alasan yana so, amma ga shi su buga da Buhari. Buhari ya riga ya fanshe shi. Kawai Buhari ya kawo mai ɗauki ne, ba sani ba ko ya ne ba.
A yi shi da Buhari. A yi shi da Buhari.
Ko?
Eh.
Kana ganin Buhari zai ɗauki hannun Alasan?
Zai yi mana, tunda shi Alasan doka yake kawan Buhari ba zai yi ba ne ai.
Ka daga Buhari yanzu yana hannunka yanzu haka a riƙe. Ya kaji gefen ƙirjin shi?
A normal ne ai.
A wazun shi ba sa motsi?
Ba abun da yake ji ne a hannun shi.
Masu kallo, waɗannan su ne jerin wato jaruman da za a fafata da su a wannan ranar kamar yadda ake gani. Kuma akwai wasu na hanya, musamman wato su ɓangaren gurma ɗin, sai kuma arewata dama kun san suna nan suna jira iyalan autan ɗan banza irin su Alasan ɗin, su Junior Ramadan ayi kullum da sauran tawagar 'yan wasa da za su zo wannan gida. Su ma gurma ɗin suna nan za su yi wa autan makaɗa kare da za a zo a wannan ajam. Shi ko dama dogon wato Mamman ya ce autan na Aisha yake marmari tuntuni, yana kwaɗayin ya ga cewa ya bugi wannan tsokar, ya ga wai me ya ture buzun, me yasa wannan mutumin bai faɗuwa, ya gan shi wai tare guda kamar gindin kuka, amma dai ya ce zai ga abin da ya faru. Wato na Aisha ya ce shi ma din ya shirya. Masu kallo, mu kasance da ku, sana Abubakar Adam Funtuwa, dan ganin yadda wato wannan fafatawa ta kaya. In kuma mani bai samu abokin nan ba da kun ga tuba riga na yi wajen shi, to kar ku riƙe ni ko.
Insha Allah ba da kai ba kuwa.
Allah.